Alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Afakallah daga nan Bauchi, Najeriya.
Masha Allah, Sheikh Afakallah, muna maka fata alkhairi da kai da iyali.
Na gode, Mustapha Art.
Masha Allah, bismillah Sheikh, na san ka san topic da ake magana kai, domin malamai kaman ku in ku kira duka kun sa abin da ya kawo ku duniya ana sauraron ka Sheikh, bismillah.
To, Mustapha Art, na farko ina godiya wa wannan wato kafa taka, Allah ya mata albarka, Allah ta'ala ya sanya alkhairi.
Amin ya rab.
Yadda kake amfani da wannan dama kake amfana da mutane, kake faɗakarwa, kuma ina jin yadda kake ƙoƙarin tattaunawa da kowane ne in ya shigo har sai an tabbatar da gaskiya wa al'umma, saboda mutane su bauta wa Allah a irin yadda Allah ta'ala yake so. Ina maka addu'an alkhairi na farko.
Amin ya rab.
Sannan na biyu, gwamnatin Katsina da ta sa wannan bawan Allah a gaba, Masussuka, don ya fito ya kare kansa akan wannan abin da yake ƙoƙarin yaɗawa cikin al'umma na barna. To muna mata addu'a, mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa kar kai baya. Duk wanda za su maka barazana, to kar ka yadda ka yi baya, ka dage. Wannan aikin Allah kake kuma aikin al'umma ne dama, don haka aka zaɓe ka, kar ka yadda sharri ta watsu a cikin ƙasa.
Allah akbar.
Sannan na gaba, abin da nake so in nuna wa al'umma, su waɗannan 'yan ƙalaƙato hankalinsu ya tashi. To dama ya kamata hankalinsu ya tashi. Me yasa? Saboda a nan ake fayyace gaskiya. Amma in an bar mutum shi kaɗai ya baje kujeransa ya faɗi abin da yake so, wanda muke ce masa faɗi sanka, to zai yi ta faɗin abin da yake so saboda majalisinsa ne shi kaɗai, bakinsa ne, zuciyarsa ne, abin da ya fito a bakinsa zai faɗa yadda ransa yake so. Amma a sa ka faɗi in faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, to nan ake tabbatar da gaskiya.
Gaskiya ne.
Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Wannan mubahala kenan, bayan an yi muƙabala akan yi mubahala.
Kibla FM.
So ba a kai ga mubahala din ba, nan ana maganan muƙabala ne. Kuma Allah ya kawo muƙabalan Annabi Musa a cikin Alkur'ani da Fir'auna, da yadda ya zamanto aka yi. Kuma Musa ya yi murna lokacin da ma Fir'auna ya tambaye shi, yaushe kake so a yi? Ƙala ya ce, ƙala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu duha. Ya ce ranar da ake taruwa ko cin kasuwa ko ranar bikin ku wanda mutane sun taru da hantsi, to sai a haɗu. Lokacin ma ake so a haɗin, Musa yake son a haɗin saboda a fayyace wa al'umma gaskiya. To me yasa su masussuka suke kawo wasu doka, suke ƙoƙarin kawo wasu condition dangane da wannan muƙabala? Shin ba gaskiya suke faɗa ba ne? Ai gaskiya suke, ake ai gaskiya suke faɗa, sai su murna irin na Annabi Musa. Qur'ani ne ya faɗa, qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Qala lahum Musa waylakum la taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi'adabin wa qad khaba man iftara. Dan haka ya tabbata Annabi Musa ya yi murna, ya kuma yi burin wannan abu, kuma ya ji daɗin haka. Mu ma a nan Bauchi lokacin da aka nemi malaminmu Dr. Idris da wannan duk abin da aka nema, kaga ran da aka ce an mai da abin muƙabala ana neman ta, take ɗago takardan yana murna, abin nema ya samu, abin nema ya samu. To ya kamata Masussuka ya murna wannan abin nema ya samu, ya fito ya kawo abin da yake watsawa cikin al'umma. In gaskiya ne shikenan, in ba gaskiya ba ne shikenan, sai ya sauka ya tuba in don Allah yake. Yawwa. Sannan shawari da nake so in bayar kuma wa su kwamiti na shura, don Allah su kula da point point. In sun tambayi Masussuka, to fa ba gudu ba fa tsilla tsilla. Kar a tambayi mutum ABCD ya koma bayani akan 1 2 3. ABCD nan ka amsa, shin wannan A ne? To ka ba mu amsa, A A ne. Kar a tambaye ka A ne wannan ka je kana mana number 1, ba number 1 aka tambaye ka ba, dan a fayyace wa al'umma. Domin abin da yake bata mana rai shine kaga an tambaye mutum am tambaya ga am da yake a bukatan amsa, To sai kuma ya je yana ƙoƙarin kawo maka wani bayanai ya cike gurbin tambaya ɗin da surutayya. Ba dan ina ganin idanunka ba zan yabe ka.
Allahu akbar.
Duk abin da kake yi ina gani, ina kuma saurara.
Allahu
Wallahi tallahi in ka damƙi mutum baya fita sai ya tabbatar gaskiya ne ko ka bayyana gaskiya.
Allahu akbar.
To har sai ya bayyana wa al'umma. Wato Mustapha Fuad, kai albarka ne cikin al'ummar musulmi, kai albarka ne sosai, saboda wallahi, wallahi mutanen da suke shirya a ƙarƙashin wannan feji taka, wallahi, wallahi sai ka je lahira Allah ya shigar da kai aljanna. A duniya dai kan wallahi baka da sakayya, Allah ya saka maka.
Amin, amin.
Ina maka addu'a alkhairi da kai da iyalanka. Muna godiya, muna godiya.
Amin ya
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Sheikh Afakallah, ya kira ya ba da very educative contribution, strong. Ya ce wai yana farko addu'a ya yi, ya yi ma governor addu'a, ya yi mini addu'a, ya yi ma al'umma fata alkhairi. Ya nuna kuma matsalan da ke cikin abin da Sheikh Masussuka ke yadawa. Ya ce ba alkhairi ba ne. Ya ce amma alkhairi ne a zo a zauna yi mukabalan nan. In an zo wurin kuma, ya ce a yi ƙoƙari. Yan shura daga Katsina, wai kar su yadda a yi tambayan ABC, su bari mutum ya sauka kuma je yana bayanin 1, 2, 3. Wannan wurin na babban magana ya yi nau. Bi mana bai so a zo wurin nan a zo a buga games. Bai so a zo a buga games, yana son da an zo wurin nan a je straight to the point. Shi yasa ya dago da wannan abu, ya ce in aka saya kan abin nan, aka keep abin nan in line. Sheikh Afakallah ya ce wani lokacin nan gaskiya zai fito ne karara,